Najeriya ta soma tattaunawa da Amurka kan zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Za mu yi aiki tare da jami'an tsaro wajen dawo da 'yan matan da aka sace, cewar gwamnatin jihar Kebbi. Babban hafsan sojin Najeriya ya kai ziyara jihar Kebbi. An rufe gidajen yin ruwan leda sama da 20 a Yamai. Shugaban Ukraine Zelensky zai je Turkiyya domin farfaɗo da tattaunawar zaman lafiya da Rasha. Hijira ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Nuwamban 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Ministan harkokin wajen Najeriya ya ce ƙasar ta soma tattaunawa da Amurka bayan barazanar da shugaba Trump ya yi na kaiwa Najeriya harin soji kan kisan Kiristoci da ya ce ana yi a ƙasar. A wata hira da kamfanin dillancin labarai na AFP, Yusuf Maitama Tuggar ya ce abin da suke tattaunawa a kai shine yadda za su haɗa kai wajen magance matsalolin tsaro don amfanin duniya. A farkon watan Nuwamban nan Trump ya ce ya baiwa ma'aikatar tsaron Amurka umarni ta soma tsara yadda za ta kai hari Najeriya. Sai dai ministan ya ce baya tunanin Amurka za ta yi hakan. Muna ci gaba da tattaunawa kuma ana samun ci gaba a tattaunawar. Mun wuce nan yanzu, kamar yadda ya bayyana. Trump ya ce addinin Kirista na fuskantar barazana a ƙasar da ke yammacin Afirka. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan Najeriya bata kawo ƙarshen kashe-kashen ba, Amurka za ta kai hari. Najeriya mai yawan al'umma kusan miliyan 230 ta rabu kusan daidai tsakanin kudancin ƙasar da akasarin Kiristoci ne da kuma arewacin ƙasar mai rinjayen Musulmai. Akan samu hare-hare da rikice-rikice da dama da kan shafi dukkanin ɓangarorin biyu. Gwamnan jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, Dr. Nasir Idris, ya tabbatarwa da iyayen ɗaliban da 'yan bindiga suka sace a jihar cewa gwamnatinsa za ta yi aiki da jami'an tsaro wajen dawo da 'yan matan gida lafiya. Gwamnan, wanda ya katse ziyarar aiki da ya kai babban birnin ƙasar Abuja, ya kai ziyara garin Maga da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu, inda lamarin ya faru, domin jajantawa iyalan waɗanda abin ya rutsa da su. Mun tattauna da iyayen 'yan matan, mun ba su tabbaci da ƙwarin gwiwar cewa za mu yi duk mai yiwuwa wajen ceto 'ya'yansu, a cewar shi. Ya kuma ce ya gana da masu ruwa da tsaki domin neman shawarar su kan yadda za a kaucewa sake faruwar lamarin. A jiya Litinin ne dai wasu 'yan bindiga suka kai hari kan makarantar kwana ta 'yan matan da sanyin safiya, suka kwashe yara akalla 25 tare da kashe malami ɗaya da mai gadin makarantar. Babban hafsan sojin Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, ya umarci dakarun Operation Fansan Yamma su ƙara ƙaimi a ƙoƙarin su na kuɓutar da ɗaliban da aka yi garkuwa da su daga makarantar sakandare ta 'yan mata da ke garin Maga a jihar Kebbi. Da yake yi wa dakarun jawabi a lokacin da ya kai ziyara jihar, babban hafsan sojin ya buƙace su su yi amfani da bayanan sirrin da suke samu yadda ya kamata wajen gudanar da ayyukansu, kuma su ci gaba da farautar 'yan bindigar ba dare ba rana ba tare da gajiyawa ba. Cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na Operation Fansan Yamma, Captain David Adewusi, ya fitar, ya ce Janar Shu'aibu ya gana da jami'an sa kai da masu farauta, inda ya bayyana su a matsayin abokanan aiki masu muhimmanci. Ya kuma buƙace su da su yi amfani da ilimin su na sanin lungu da saƙo na yankin, tare da haɗin gwiwar sojojin domin gano tare da hallaka 'yan bindigar. Wajibi ne mu ceto yaran nan, ku yi aiki bisa ƙwarewa kan bayanan da za ku samu. Wajibi ne a yi nasara, a cewar shi. Ma'aikatar kasuwancin Jamhuriyar Nijar ta rufe gidajen sarrafa ruwan leda guda 21 a cikin birnin Yamai. Ma'aikatar ta ce ta ɗauki matakin ne a matsayin ladabtarwa ga kamfanonin da suka ƙi mutunta dokokin tsafta da ta gindaya musu. Wani mai bayar da shawara a ofishin ministan ya ce wasu daga cikinsu ba su da isassun kayan aiki ne, wasu kuma rashin tsafta, inda ya ce an bayyana wa kowa kurakuransa, kuma sun amince da hakan saboda sun san saboda al'umma ake yi. Ya ƙara da cewa an ba su lokaci su gyara, kuma da zarar sun gyara kurakuran za a buɗe su ci gaba da ayyukansu.
Wani mai sayar da ruwa a birnin na Yamai ya ce tabbas akan samu ruwan da ake kawo musu da ke da dauɗa a ciki, inda a wasu lokutan mutane kan dawo musu da ruwan idan suka gane ruwa ne mara kyau. Ibrahim Hamisu, wani mai kamfanin samar da ruwa, ya kuma ce an fi samun matsalar ne daga masu amfani da rijiyar burtsatsai, kuma watakila ba su da na'urorin tacewa mai ƙarfi. Ya ce domin kaucewa irin wannan matsala, su sukan samo ruwansu ne daga gidan ruwa na ƙasa, kuma sukan sake tacewa a wurinsu domin tabbatar da kyansa. Wani mai fafutukar kare haƙƙin masu sayen kaya a ƙasar, Mamman Nuri, ya yaba wa ma'aikatar musamman kan matakinta na hana ajiye ruwan a cikin rana, inda ya ce wannan mataki ne mai muhimmanci da suka daɗe suna buƙata. Wannan dai ba shi ne karon farko da ake ɗaukar irin wannan matakin ba, ko a watannin da suka gabata sai da aka rufe wasu gidajen biredi. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai yi tafiya zuwa Turkiyya a ranar Laraba a ƙoƙarinsa na sake farfaɗo da tattaunawar zaman lafiya da Rasha. Sanarwar shugaban Ukraine ɗin na zuwa ne a yayin da sojojin Rasha ke ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa, yayin da hare-haren ta sama da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami ke lalata wasu cibiyoyin samar da makamashi na Ukraine. A baya, Turkiyya ta karɓi baƙuncin tawagogin Ukraine da Rasha a tattaunawar da suka yi a baya. Sai dai zuwa yanzu ba a tabbatar da ko da wa Zelensky zai gana ba a wannan karon. Amma majiyoyi daga Turkiyya sun ce wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff zai masa rakiya. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mai sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Najeriya ta soma tattaunawa da Amurka kan zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Kana kun ji cewa za mu yi aiki tare da jami'an tsaro wajen dawo da 'yan matan da aka sace, cewar gwamnatin jihar Kebbi. Kazalika a cikin labaran kun ji cewa babban hafsan sojin Najeriya ya kai ziyara jihar Kebbi. An rufe gidajen yin ruwan leda sama da 20 a Yamai. Kuma kun ji cewa shugaban Ukraine Zelensky zai je Turkiyya domin farfaɗo da tattaunawar zaman lafiya da Rasha. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.